Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Ma'aruf ke cewa, to me ya kawo ki garin idan ba bikin ba, idan 'yan uwanki kika zo ziyara, ai tun farko sai ki gaya mun. Gaskiya kin bani mamaki, kuma gaskiyar Malam Murtala ne, dole ne na kawo ƙarshen wannan gaban ta babu gaira babu dalili da ke tsakaninku. Dr. Samiha ta numfasa cike da ɓacin rai ta ce, duk abin da zan gaya maka ba za ka yarda ba, tunda an riga an gaya maka ƙarya da gaskiya kuma ka yarda. To shi kenan. Ba zan maimaita abin da ya faru ba, Allah ya bi mu kowa hakkinsa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A fusace Alhaji Ma'aruf ya ce, ba na son wata magana, Samiha daga yau ba na son ki ƙara raina min yaya Habi, ba na son ki ƙara muzanta ta, haka zalika kuma ba na buƙatar wani abu na ɓatanci ya ƙara shiga tsakaninki da ita. Kowa ya tsaya a matsayinsa, idan ba haka ba kuwa za ki yi mamaki na sosai. Yana gama faɗin haka ya tashi ya ɗau jakarsa ya fice daga ɗakin zuwa nasa ɗakin, ransa a ɓace, kamar yadda ya bar Samiha ita ma cikin matsanancin ɓacin rai. Kamar kuma yadda ta shafa alkawarin ba za ta gaya wa Ma'aruf abin da ya faru ba, to alkawarin na nan. Abin da suka yi mata ba zai sa ta gaya masa ba kuma sun yi makansu ne. Yaya Habi ta sha haɗa ta da Ma'aruf a can baya ma ta sha dasa musu gaba kafin ya fahimci haɗinta ne kawai, to yanzu kuma ta ƙara yin nasarar samun hankalinsa sosai, za ta ci gaba da haɗa su. To, ta Allah ba tata ba. Hawaye ya cicciko daga idanuwanta. Shin, wai me yaya Habi take so ne? A wannan daren kwanan ɓacin rai ta yi, ko washe garin ma Alhaji Ma'aruf fushi yake sosai da Samiha, domin da ya fahimci su Ihsan ba sa gidan, ya tambaye ta ta ce ai gidan Gwaggo suka kwana. Nan da nan ya rintse idanuwansa ya yi ta zuba masifa, wanda Samiha bata kula shi ba har ya yi ya gama ya fita. Gidan Yaya Habi ya wuce kai tsaye, nan ya shiga gidan duk da akwai tsirarin ragowar 'yan biki. Haka ya wuce ya zauna a bakin gadonta rai a ɓace. Yaya Habi ajiye komai ta yi ta dawo ta zauna a gaban ƙanin nata da take tsananin son shi da ƙaunar shi. Tana tambayarsa abin da yake faruwa. Ya numfasa ya ce, haushin Samiha kawai nake ji wallahi. Ke kin san duk faɗin gidan nan. Jiya Ihsan a can ta je gidan kakar Samiha ta taya ta kwana. Ba tare da sani na ba, ba a nemi izini na ba, sai da safe ne ma da na neme ta take gaya min cewa wai tana gidan Gwaggo Saude can ta kwana. Yaya Habi ta taɓe baki ta ce, girman kan Samiha ne ba zai bari ta nemi izinin ka ba ai kafin yarka ta je wani wajen, balle tana ganin gidan Saude ne ba hana ka za ta yi ba. Ya saki tsaki ya ce, ragamar gidana da na sakar mata shine duk ya haifar min da wannan. Yaya Habi ta ce, kai ma dai ai ka gani Ma'aruf, Samiha ba ta da hali na ƙwarai, ina kuma fatan yadda na gane hakan kai ma Allah ya ganar da kai, aini tsakanina da Samiha sai Allah ya isa. Yadda ta gama da kai haka take son ta gama da kowa ma, ta yi mulki akan kowa, wanda fin ƙarfin da na yi ne yasa take wulaƙanta ni, kai ma kuma ka sa ido kana ba ta goyon baya. Ya girgiza kai, don Allah ki bar maganan nan Yaya Habi, ba zan taɓa sa ido na ga ana wulaƙanta ki ba, don haka zan yi wa tufkar hanci. Yaya Habi ranta ya yi fes, farin ciki ya cika mata zuciya. Hakika tana ganin tamkar tsohuwar biyayyar da ke tsakaninta da ƙanin nata ne za ta dawo. Tsananin biyayyar da Samiha ta yi sanadin da Ma'aruf ya sa ƙafa ya yi fatali da shi yau ya kusa dawowa. Sannu a hankali ta san wata rana biyayya za ta dawo duka ma gaba ɗaya. Ta gyara zama ta ce, ai ba za ka iya yi wa tufkar hanci ba tunda ta riga ta gama da kai, ta hana ka ƙara aure, balle ka taimaki kanka, to tsoronta ba zai bar ka yi hakan ba ma. Alhaji Ma'aruf ya yada kai gefe ya ce da ita, a duk lokacin da kika ce ina jin tsoron Samiha, sai na ji wani irin ɓacin rai ya kama ni. Ki fahimce ni, ko kaɗan ba tsoron Samiha nake ji ba, halaccinta a gare ni kawai nake dubawa.
Shi yasa nake ja baya akan duk abin da zai iya ɓata mata rai. Ta saki tsaki, "Halacci, halacci fa kace, ni kam na gaji da jin wannan kalmar. Ma'aruf, dama can a rubuce yake Samiha matarka ce, ta silarta kuma za ka yi arziki. Amma kada ka manta dukiyarki daga Allah ne Samiha, ba wani gwaninta ta yi ba, sila ce kawai ita. Don haka idan za ka ajiye wannan halaccin a gefe, ka fuskanci rayuwa mai daɗi, to ka yi gaggawar yin hakan. Idan ko ba haka ba, baƙin ciki da rashin samun sukunin zuciyarka yanzu suka fara kutsowa cikin rayuwarka." Alhaji Ma'aruf yau ya nutsu tsaf yana jin huɗubar Yaya Habi, wanda rabon da ya zauna ya saurare ta akan ɓatancin Samiha tun a lokaci mai tsawo da ya wuce a baya. Hakan ko ba ƙaramin daɗi ya yi ma Yaya Habi ba. Yau ne karo na farko da ta sa rai da zuciya akan wata rana ƙanin nata mai biyayya zai dawo gare ta, zai ci gaba da kallonta a matsayinta na uwa ba yaya ba, tare da bin dokokin da duk ta tsara masa kamar yadda yake afkuwa a da can baya. Alhaji Ma'aruf ya daɗe a ɗakin Yaya Habi kafin ya yi sallama da ita, gami da dire mata kuɗi har naira 30,000 da kuma alkawarin cikin satin nan mai kamawa zai kawo mata kuɗin jarin da take buƙata. Amma sai da ya roƙe ta akan ta ririta kuɗin nan idan ya bata, kada sai an kwana biyu kuma ta ce masa kuɗin jarin sun rushe kamar yadda ta saba. A zahiri rabon da Yaya Habi ta yi farin ciki irin wannan ranar har ta manta. Yau Alhaji Ma'aruf ya dasa mata farin ciki da rabon da ya dasa mata irinsa har ta manta a rayuwarta. Ta yi addu'ar Allah ya sa farraƙun da Samiha ta yi musu ne ya ƙare, dama ai an ce komai nisan dare gari zai waye. Don haka ƙaryar Samiha ta kusa ƙarewa, baƙar daga kawai. Alhaji Ma'aruf yana komawa gida ya tadda su Ihsan sun dawo. Nan su ma ya same su da faɗin dalilin kwanansu a wani waje ba tare da saninsa ba. Cikin taushin murya Ihsan ta bashi haƙuri, Dr. Samiha dai bata ce musu uffan ba, ido kawai ta sa musu har ya gama faɗin nasa ya shiga ɗakinsa. Bai jima ba ya fito da jakarsa, ya ɗan dakata yana kallon Dr. Samiha sannan ya ce da ita, "Ni zan wuce domin ina da abin da zan yi a Kano. Sai na ce sai kun taho." Fuska cike da damuwa ta kaɗa kai ta ce masa, "To, Allah ya kiyaye hanya." Ihsan da Najuwa suka yi masa fatan sauka lafiya. Ya amsa sannan ya fita. Dr. Samiha ta bi shi da kallon mamaki. Ta mai da kanta ƙasa tana addu'ar Allah ya sa ba abin da bane zai dawo. Ko kaɗan ba ta son ta dinga samun saɓani da mijin nata, domin gaba ɗayansu ba ƙaramar wahala suke shiga ba. Girma ya zo musu, babu amfanin su dinga raba hali a gaban yara, don haka ba za ta taɓa yin fushi da biye masa ba, domin ta san mita da irin yadda Ma'aruf ke ajiye abu a cikin ransa. Matuƙar ta biye masa to abin jiya ne zai dawo, za ta rasa kan mijinta gaba ɗaya. Yaya Habi kuma ta samu abin da take so, sai ta ƙara janye shi. Don haka dole ta ajiye nata, ta tallafi mijinta su daidaita, gudun ƙara samun wata ƙatuwar barakar a tsakaninsu. Saboda ta sami lafawar na fushin nasa, yasa bata koma Kano ba sai wata Litinin ɗin, domin ranar Lahadi wuni ta yi tana zagawa gidajen 'yan uwanta. Gidan Yaya Bello ne kawai bata daɗe ba a dalilin yadda ya sa ta a gaba da maganar da bata so, wato magana akan yarjejeniyar da ke tsakaninta da Ma'aruf mijinta. Da wuri ta bar gidan ba tare da ta amsa ma Yaya Bello ta amince da buƙatar tasa ba, domin dai ita bata ga dalilin tayar da hankalinsa akan abin da ta riga ta aikata da son ranta ba. Haka zalika har yau tana nan akan bakanta, ba za ta juya baya akan yarjejeniyarsu tsakaninta da mijinta ba, ballantana ta yi tunanin amsar abin da Yaya Bello yake so ta amsa a wajen Ma'aruf. Washe garin Litini kuwa ta koma Kano tare da Nafi'u domin ya taho ma da Gwaggo Saude magungunan ciwon bayanta wanda ba a samu ba a cikin garin Daura. Kasancewar Nafi'u ba son kwanan Kano yake yi ba, yasa ranar ya juyo Daura bayan an siyo magungunan. Daren ranar Litinin ɗin, Dr. Samiha ta iya ƙoƙarinta Wajen ganin ta daidaita tsakanin nata da mijinta akan dole kuma don a zauna lafiya. Ta amsa laifinta da bata yi ba haka dole, ta kuma ba shi haƙuri, sannan komai ya wuce. Alhaji Ma'aruf ya ƙara gargaɗinta da ta dinga ba Yaya Habi girmanta, domin ba sa'ar ta bace. Shi kansa da ya ajiye ta lallaɓawa yake yi da Yaya Habi, domin kamar yadda Samihan ta masa halarci, haka Yaya Habin ita ma ta masa halarci da ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwa har abada, kuma Yaya Habi ba zai juya mata bayansa a gare ta ba. To, koma dai menene, tunda ta samu shawo kansa komai ya yi daidai, sai ta ce Allah ya ƙara mayar da wa Yaya Habi aniyarta na son ganin ta dasa masifa a tsakaninsu, domin dai ta san duk burinta bai wuce hakan ba, don haka Allah ya yi mata katangan ƙarfe da ita. Washe garin Talata kuwa Dr. SS Daura ta koma bakin aikinta a hankali ta kwance, duk da tunanin yadda za ta ɓullo wa Yaya Habi yana damunta, domin dai har ta baro Daura ba ta ƙara zuwa gidan Yaya Habin ba, ko sallama ba ta yi mata ba, kamar yadda ba ta san kalar ɗakin Shafa'atu ba. To hakan ne ya sa take addu'ar Allah ya sa kada Yaya Habi ta ƙara ƙulla mata wani sharrin a wajen Ma'aruf. Ta ɓangaren Alhaji Ma'aruf kuwa, kamar yadda ya yi wa Yaya Habi alkawari ya cika mata, domin a cikin wannan satin ne ya ƙara komawa garin Daura. Abin da ya zube mata ₦60,000, wai ta ɗan fara juyawa tukuna. Yaya Habi ta yi godiya tana faɗin, sai yanzu na yarda da maganarka na yarinta da kake cewa wai idan ka yi kuɗi sai ka jiyar da ni daɗi marar misaltuwa. Da dai na cire ran hakan, musamman ganin yadda matarka ta ƙanƙame komai, baka ganin kowa sai ita, amma yanzu tabbas hankalinka ya fara dawowa gare ka. Allah ya ƙana ganar da kai Ma'aruf, ka ƙara gane cewa baka da wacce tafi ni, kamar yadda ni ma ba ni da wanda ya fi ka a duniya. Alhaji Ma'aruf ya kaɗa kai ya ce, Yaya Habi kenan, ai ban manta yadda kike kasa ice ba, kike sayarwa ki biya mini kuɗin makaranta. Idan ban kyautata miki ba, ai sai Allah ya kama ni. Dariya ta yi ta ce, Ma'aruf kenan, ashe baka manta ba. Ya kama baki ya riƙe, na manta? Ai har abada ba zan taɓa mantawa ba, ba kuma na fatan ma na manta. Sai da ya tashi ne sannan take gaya masa cewa za ta zo ganin likita, domin tana jin alamun ciwon hawan jininta kamar zai tashi. Kwana biyu tana fama da matsanancin ciwon kai da kuma rashin bacci, wanda alamu ne mai ƙarfi na cewa jininta yana hawa. Alhaji Ma'aruf ya shiga damuwa yana kallon ta ya ce da ita, me zai hana mu tafi tare gobe da safe sai Samiha ta taimaka miki wajen ganin likitan naki? Ni fa tsoron hawan jinin nan nake yi. Dalilin da ya sa kenan a kullum nake gaya miki cewa ki rage tunani da yawan damuwa don Allah, kin fa san illar hawan jini. Yaya Habi ta ji daɗin maganarsa ta ce da shi, ba komai Ma'aruf, ban riga na tambayi malam ba, amma nan da ranar Alhamis ko Laraba zan zo, na gode. Ya kaɗa kai ya ce, to shi kenan, Allah ya kai mu, Allah kuma ya sauwaƙe. Ta ce da shi amin. Har bakin ƙofa ta yi masa rakiya sannan ta dawo gida cike da murnan haƙanta ya kusa cimma ruwa. Ranar Laraba Ihsan da Najuwa suka koma makaranta bayan Dr. Samiha ta wadata su da duk abin da suke buƙata. A zahiri irin wannan kulawa da mutuntawa da Dr. Samiha take wa Najuwa yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa hankalin Najuwa kwanciya, ba ta da wani fargaba ko tunani a rayuwa. Tana cikin daula da jin daɗi, domin ko a kafin komawarsu makaranta sai da Dr. Samiha ta canza musu wayoyin hannu masu matuƙar tsada, sannan duk sai da ta ƙara canza musu sababbin yunifom da kayan zaman cikin makaranta, ga kayan ciye-ciye masu matuƙar yawa da ta cika musu akwatuna da su, ga maƙudan kuɗin kuma da ta ba su wai su saka a cikin aljihunsu. Kai, Dr. Samiha mutum ce. Sautari kuma Najuwa tana mamakin duk da irin ɗimbin arzikin Alhaji Ma'aruf, Dr. Samiha ba ta damu da ta zauna tana tambayar su kuɗi ba domin biyan buƙatar su ko nata ba. Komai ya zo gabanta takan bugi ƙirji ne kawai ta yi ba tare da ta ce masa komai ba.
Ba ma haka ba, hatta harkokin gidan wanda ya rataya a kansa ta fuskanci bai da ko lokaci da zai zauna ya kula da su, komai Samiha ce. To ina ma ya zauna ɗin? Domin dai Najuwa tana iya bugun ƙirji ta ce iya tsawon zamanta a gidan bata taɓa zaman minti 5 tare da shi ba. Hasali ma tana iya tunanin idan aka ce ya faɗi kamanninta ba zai iya faɗa ba, ko zai iya faɗa kuwa to ba duka ba. Ta fuskanci ko lokacin matarsa ma ba shi da shi, balle lokacin zama cikinsu domin fahimtar damuwarsu. Sam bai damu da al'amuransu ba. Dr. Samiha Sadiq Daura ce komai. Daren ranar Laraba ne Alhaji Ma'aruf ke sanar da Dr. Samiha zuwan Yaya Habi gobe domin ganin likita. Zahiri har cikin zuciyarta bata ji daɗin zuwan Yaya Habin ba, domin Allah kaɗai ya san da fitinar da za ta zo gidan nan. Amma duk da haka bata nuna komai ba ko a fuskarta ma, illa ma fatan isowarta lafiya da ta yi mata. Washe garin Alhamis kuwa motar asuba Yaya Habi ta biyo zuwa garin Kano. Da sassafe ta iso musu gidan, domin tashin Dr. Samiha kenan daga barcin asubahi ta iso gidan. A falo Yaya Habi ta yi rashe-rashe har Dr. Samiha ta fito daga ɗaki. A dalilin Rabi mai aikinta ne ta je ta gaya mata zuwan Yaya Habin. Cikin sakin fuska ta ce da ita, "Sannu da zuwa, Yaya Habi." Ta ɗago ta dube ta, sannan ta ɗauke kai ta ce da ita, "Yauwa, sanninki dai." Ta zauna ta gaishe ta ta amsa. Dr. Samiha ta ce da ita, "Ya jikin naki?" Ta dube ta, "Ke, ni fa ba kwance nake ba. Alamun tashin ciwon kawai nake ji. Shi yasa na ce zan zo a duba ni kada ya tashi gaba ɗaya." Jin yadda ta maida mata da martanin maganar ta cikin zafin rai, sai ta tashi ta nufi ɗakinta tana faɗin, "Bari na kintsa mu tafi asibitin." Ta taɓe baki a ranta ta ce, "Baƙar makira kawai." Gudun kada ta yi laifi sai ta nufi ɗakin Alhaji Ma'aruf domin ta sanar da shi zuwan Yaya Habi. Amma tana shiga sai ta tadda yana ban ɗaki, don haka ta fito ta koma ɗakinta ta shiga wanka. Bayan ta gama wankan ne ta shirya tsaf shirin zuwa asibiti. Ta jima kafin ta kammala komai ta fito. Shi ma Alhaji Ma'aruf fitowarsa kenan cikin shirin fita. Ya yi ɗan turus cike da fara'a sakamakon ganin Yaya Habi ya ce, "Aha, Yaya Habi, yanzu kika iso ne, amma kin so makara, ke da kika ce za ki yi sammako?" Tallan gwabar da kanta gefe ta ce da shi, "Ko yanzu ma ai tun ƙarfe 6 da ɗan wani abu nake cikin gidan nan. Matarka ce dai ta ƙi ta gaya maka zuwa na. Kamar yadda ta hana ni abin da zan karya da shi, duk da ba jure yunwa nake yi ba, ciki na sai ƙugi yake yi." Cikin ɓacin rai da fusata Alhaji Ma'aruf ya dubi agogon hannunsa ya ce, "Tun ƙarfe 6, yanzu ƙarfe 8:30 fa." Ya juya ya dubi Samiha ta yi turus a tsaye tana jin abin da suke tattaunawa ya ce, "Yanzu Samiha kin yi daidai kenan? Yaya Habi ta zo gidan nan tun ƙarfe 6 ki kasa gaya min, ki kuma kasa bata abin da za ta karya da shi. Menene haka? Wai me kike nufi ne da wannan mugun halin naki?" Ta fiddo ido waje, "Ni ce ma mai mugun halin? Ƙwarai kuwa, idan ba mugun hali ba duk me ya kawo wannan, me ya dalili kuma? Tsana da ƙiyayyar da kike mata ne motsa ko?" Baƙin ciki da ɓacin rai suka cushe zuciyar Samiha ta ce, "Na je na gaya maka zuwanta ne na tadda kai a banɗaki. Abin karyawa kuwa a gani na Yaya Habi tana da iko akan komai a cikin gidan nan. Ita kanta wancan zuwan da ta yi ta ce duk abin da take so ta ci ita za ta ɗauko da kanta, ba ta buƙatar Rabi ta bata. Don haka gudun fitina ya sa ban yi mata maganar karyawar ba, Rabi ma ba ta yi mata ba, don kada ta ce na raina umarninta na baya. Ashe duk ban tsira ba. To duk abin da za ku yi min don wannan ku yi min, lokaci ne ya ba ku daman yin min hakan." Yaya Habi ta saki salati ta ce, "Sharrin da za ki yi min kenan Samiha, yaushe na gaya miki wannan maganar? To babu komai, Allah zai min sakayya. Ni dai wannan gida ina ganin zan yi haƙuri ne na daina zuwansa, zan daina zuwa gaba ɗaya idan har zuwa na zai dinga kawo miki ɓacin rai. Shi ɗan uwana ranar da duk yake son gani na ya zo inda nake, amma lallai zan haƙura da zuwa." Alhaji Ma'aruf ya ce, "Ki daina zuwa gidanta ne? Zuwa kuwa ai yanzu kika fara, domin ke ce uwata, ke ce uba a gare ni.
Kuma duk wanda ya ce zai wulaƙanta ki, ba zan taɓa sa masa ido ba, ko ma waye ne. Don haka ina son ki dinga zuwa gidan nan ko da yaushe kika buƙaci zuwa kuwa. Halin Samiha ko ita kanta Samihar bai isa ya hana ki zuwa ba. Ta girgiza kai, "A'a a'a Ma'aruf, ni ba na so na zama sanadin samun matsala tsakaninka da matarka, don haka zan ɗauke ƙafata." Ya ce, "A'a, zuwa kam ya zama dole tun da gida gidan ƙaninki ne wanda kika sha wahala a kansa, don haka ki ma bar maganan nan kawai." Ta yi ƙasa da kanta tana matsar hawaye. Dr. Samiha na tsaye tana ganin ikon Allah, tana ganin abin da ta rabu da gani. Ya ƙwala marabi kira, da tsumar jikinta ta iso ta tsuguna ta ce da shi, "Gani Alhaji." Ya dube ta ya ce, "Ki je ki haɗa ma Yaya Habi abin da za ta karya mai kyau yanzun nan." Rabi ta ce, "Ai duk an kammala abin karyawa a kan tebur." Ya juya ya dubi Yaya Habi ya ce, "Yaya, ki yi haƙuri, tashi mu je ki karya, ki tafi asibitin don ki samu ganin likita akan lokaci." Ta ce, "To Ma'aruf." Ta tashi ya tasa ta a gaba zuwa kan tebur ɗin. Dr. Samiha na bin su da kallo mai cike da ɓacin rai, don haka ta yi ta maza ta taho daidai tebur ɗin. Ta ɗan dakata, "Idan ta gama ka kawo ta, ni na wuce don na makara." Bata saurari komai ba ta fita abinta a yayin da Ma'aruf ya bi ta da kallo cike da mamaki. Ya girgiza kai ya ce, "Yaya Habi, wai me ya samu Samiha ne? Me yasa take nema ta canza hali ne gaba ɗaya?" Ta fuskance shi sosai ta ce da shi, "Ta canza hali, ai dama can haka halinta yake, wataƙila kai ne baka sani ba. Kuma zancen Malam Bahaushe ne da yake cewa so hana ganin laifi, son ta ne yasa baka fahimci baƙin halinta ba dama tun farko. Amma koma dai menene, ita ta sani, burinta ta raba ni da kai ne, wanda ita kanta ta san idan ta yi haka ba ta yi min adalci ba, domin ta fi kowa sanin kai kaɗai gare ni, gaba ɗaya ban da wani farin cikin da ya wuce ka. Amma na rasa abin da ya sa baƙin kishin Samiha ya shafe ni a kanka, amma idan akwai abin da nake so bai wuce zama lafiya da matarka ba, amma ta ƙi, ta raina ni, ta tsane ni." Ta ƙarasa maganar tata tana ƙoƙarin goge hawayen da ke cikin idonta da ya fara fito mata. Cikin damuwa da ƙoƙarin soma fita, Alhaji Ma'aruf ya dube ta ya ce, "Don Allah Yaya Habi ki daina kuka, ba na so, raina baya min daɗi, kukanki a gare ni ko a dalilina ba ƙaramin koma baya bane a gare ni, ki yi haƙuri, ina son ki kwantar da hankalinki, kin fi kowa sanin lalurar da ke tare da ke, Samiha bata isa ta raba mu ba, ki ma daina kawo wannan maganar cikin zuciyarki. Ta yi ƙasa da kanta jin zuciyarta take yi fes kamar gonar auduga. Yau Ma'aruf ya fara ganin laifin Samiha, yau Ma'aruf yana tuno halaccinta a gare shi. Ba kamar da ba da ko barci Ma'aruf zai yi sai ya sanar mata, saboda ganin darajarta tana farin cikin dawowar alaƙarsu kamar da. Wanda tana ganin idan har ƙulla masa Samiha sharri da nuna tana santa ita ke ƙinta a gaban Ma'aruf, zai iya sa wa Ma'aruf ya ƙarasa farkawa daga barcin da yake yi. To kullum mata sharri, yanzu ta saka hannu kuwa, ta kuma fara kenan. Tana kammala karyawa Alhaji Ma'aruf ya ɗauke ta zuwa asibitin Nasarawa. Ya so ya yi fushi da Samiha kada ya neme ta. Amma da ya fuskanci wahalar da zai yi kafin su samu ganin likitan, dole ya sa sai da ya danganta da ofis ɗinta. Ita ma ta yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta da ke cikin ranta, bata nuna musu komai ba ta wuce gaba. Suka bi ta a baya domin zuwa ganin likita. Kafin su isa Alhaji Ma'aruf ya tsaya ya miƙa wa Yaya Habi ₦10,000, sannan ya ce da ita idan an rubuta magani sai ta yi amfani da su ta saya, shi zai wuce harkokinsa. Ta amsa gami da godiya. Ya ɗan dubi Samiha ya ce da ita, "Ni zan wuce." Ta amsa a sanyaye, "Allah ya tsare." Ya juya ya tafi abinsa, yana tunani da lissafin yadda zai kawo ƙarshen kishin da ke tsakanin Samiha da yayarsa, domin kamar yadda Yaya Habi ta faɗa ne, kishinta ke damun Samiha, to shi ma ya yarda da hakan. Ta ɓangaren Dr. Samiha kuwa, ita ce ta yi ta cuku-cukun da Yaya Habi ta samu ganin ainihin likitan da ta saba gani, duk da dogon layin da suka tadda a wajen likitan. Ta bar Yaya Habi da cewar idan ta gama da shi ta same ta a ofis ɗinta.
Domin ita ma za ta je ta duba wasu marasa lafiyan. Kai kawai ta ɗaga wa Dr. Samiha ba tare da ta yi mata magana ba. Ita ma Dr. Samihan ta kaɗa kai ta ficewarta. Dama shi mutum baya taɓa ganin gwanintar maƙiyinsa, ko da ko menene zai yi masa ba zai taɓa gani ba. Bayan ta kammala duba marasa lafiyan ɗin ne ta koma ofis tana zaman jiran dawowar Yaya Habi. Ta zuba tagumi hannu bibbiyu, tunanin tsohuwar rayuwarta ya shiga bijiro mata. Shin Yaya Habi wani irin kan mantuwa ne gare ta? Me yasa take sha'awar haɗa ta da mijinta ne wai? Me yasa ba za ta ƙaunace ta ba kamar yadda take ƙaunarta tun farkon soyayyanta da Ma'aruf? Me take son ta yi mata ne wanda ba ta yi mata shi ba? Wani irin mungun butulci ne wannan? Me yasa Yaya Habi take ganin ita ce ta shiga tsakaninta da Ma'aruf? Me kuma take son Ma'aruf ya yi mata ne wanda bai yi mata shi ba? Menene? Ta yi nisa cikin wannan dogon tunanin har Dr. Zainab ta shigo ofis ɗin nata, ta zauna tana yi mata magana ba ta ji ba. Dr. Zainab ta sa mata ido tana cike da mamakin irin wannan dogon tunanin. Da dai ta ga babu sarki sai Allah, sai ta kai hannu kan tebur ɗin nata, wanda hakan shi ya yi sanadiyar dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa. Da sauri ta dawo da kallon ta kan Dr. Zainab tana murmushi. Ta ce, "Dr. Z, kin firgita ni wallahi, ya dai? Yaushe kika shigo ne?" Ta jinjina kai ta ce da ita, "Dr. SS Daura, wani irin tunani ne kike ciki haka? Na daɗe da shigowa fa, amma baki sani ba. Lafiya kuwa?" Ta yi ɗan murmushi ta ce da ita, "To, lafiyar kenan." Ta girgiza kai ta ce, "Idan bakinki ya ɓoye, to fuskarki ya bayyana kina cikin damuwa. Kuma ba tun yau ba na lura da hakan, tun dawowarki Daura, ina ganin babu laifi idan kika gaya min." Dr. SS Daura ta numfasa ta ce, "Wai shin Dr. Z, kowace matar aure ce take cikin matsala a gidan mijinta?" Dr. Zainab ta numfasa ta ce, "Dr. SS Daura kenan, ni a wannan lokacin da muke ciki, idan aka haɗa matan aure guda 100, to da ƙyar za a fitar da guda biyar wanda ba su da matsala 100% a gidan mazajensu. Amma 95 ɗin nan kowace irin matsalar ta daban. Komai daɗin da mace take ji a gidan mijinta, ba ta rasa abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya, sai dai haƙuri kawai." Dr. SS Daura ta ce, "Matsalar gidana, Dr. Z, ita ce ta fara taɓa ni." Daidai lokacin Yaya Habi ta danno kai, jin abin da Dr. Samiha ke faɗa ya sa ta ja ta tsaya ta fasa shigowa. Dr. Zainab ta ce, "Wace irin matsala kuma?" To masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu sannu akan hankali cikin wannan littafin domin jin yadda labarin zai ci gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.